Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 29. Sista, wai kin san wannan mutumin ne da na je na tambayar ki? Eh, a Najeriya yake. Sunansa Uncle Abid. Mami ta ce min sadda bana da lafiya sun zo gaishe ni shi da mamansu. Yana da yaya, na manta sunansa. Barmashi mami ta yi jin yadda take ba da amsa har da sharhi. Ciwo me kika yi? Baby aka cire min wanda uncle ya kai shi gidan reno. Birki mami ta taka, Labiba da ke cat ta ja doguwar salati. Mami, bi a hankali fa, ko in amshe ki tuƙin ne? No, ba shi, ai man kusa isa gida. Mami, ke ma zancen Baby Ruma ya baki tsoro ko? Little ta ambata a hankali. Me ta ce? Labiba ta tambaya. Tarabta da ya amshe cewa tai, wa an cire mata baby har an kai sa gidan reno. Dariya Labiba ta kwashe da shi, Little na taya ta. Yayin da Ruma Sa'u ta tsuke fuska kamar za ta yi kuka. Ban san shirme Labiba. Ta yaya za ki sanya dariya suna taya ki? Suna taya ki, kin sanya ta muzanta? Oya, ku ba ta haƙuri, ko in hukunta ku har da babban kwaban naku. Ki yi haƙuri. Suka farta a tare har da Labiba, wacce har lokacin dariya bai sake ta ba. Na yi sabida mami. Ta amsa cikin tura baki. Godiya nake ɗiyata kuma yayata. Mami, ni ya rikice? Eh, sunar yayata gare ki. To tana ina? Ta ɓace. Inna lillahi. Yancin kai sun sace ta? Haka muke zargi, amma ba mu tabbatar ba. Kila ma abokan Uncle Mahmud ne suka sace ta, dan ya taba ce min sai ya yanke min kai, ya kai wa matsafa masu cin naman mutane. Waye shi? Yayana ne shi, fari ne kuma mai kiba. Ya fi Uncle Hamid girman jiki, shi yasa nake jin tsoron sa. Barmashi mami ta jin yadda take ba da labarin da ba shi aka tambaye ta ba. Baby Ruma kawar aku. Mami ta ambata cikin siririyar dariya. Barmashi ta tare da ɓoye fuska. Saboda suka isa gida, kowa ya shige room don gabatar da sallar magarib. Ita kamar Ruma Sa'u sai ta zauna a falo ta yi shiru, ta tsira wa babbar fulawa da aka yi decoration da ita idanu. Daga can nesa take jiyo ihunta mai ɗimauta biren har ya soma kusanto inda take. A zabura ta miƙe dafa da kai, mami ce ta tare ta, me ke damun ki? Ihu nake ji yana shiga man kunne na. Ihu kuma? Eh. Zaune da ita ta cikin karewa yanayin ta kallo. Haka nan kawai ta samu kanta da son yi mata tambayoyi wanda ba ta tabbacin samun amsarsa daidai. Ruma Sa'u. Ta kira sunanta a hankali. Ba ta amsa ba illa idanun da ta zuba mata. Waye sunar mamaki? Momi. Banda wannan cikakken sunanta da mutane ke kiranta da shi. Hajiya Amina. Babanki fa? Alhaji Ahmad. To ita mamanki wacce ta rasu fa, me sunarta? Shiru ta na wani lokaci sannan ta amsa, ba mama na bace ita, a mafarki nake ganin ta. Sai mami na ta ce min ta rasu, in dinga yi mata addu'a kuma kullum ina yi mata. Allah ya dawo da ke tunaninki da samun bayanin da nake son ji a gare ki. Mami ta ambata a cikin ranta. Mami kuma fa kuna kama da ita sosai. Idan na kuma ganin ta a barci na zan tambaye ta ko ta san ki. Siririyar dariya mami ce tare da janyo ta ta rungume ta. Sai tana jin ƙaunar yarinyar har cikin ranta, kuma ta amince akwai ɓoyayyen lamari babba a tsakaninsa. Tafi ki sallah, kin ga kowa ya tafi. Noke kai ce ba tare da ta amsa ba. Dariya da Labiba ke yi ne ya sa mami janye jikinta ta fuskanci Labiba. Kin ga zan saba miki da wannan sabon ɗabi'ar da kika samo shi da yammacin nan. Na yi wa mutane dariya kamar kin ga mahaukata. Wayyo mami, me nayi kuma na laifi? Dariya da kike yi wa Baby Ruma shin ba laifi ba ne? Ki yi haƙuri mami, ba da wani manufa nake yi ba. Dama pad ɗin da ta siyo ne na zo kawo mata. Na ci kina cewa ta yi sallah, ta kasa amsawa, sai lamarin ya bani dariya. Au, wai har baby ta girma ka? Ai kam ta girma har da malitin. Idanu waje be mami ke duban Labiba. Ta ja baya ta sanya dariya sai kuma ta yi saurin kama baki. Yaushe antina ta soma abin ban dariya? Yaushe antina ta soma abin ban da labari? Last month ta dawo school, cikina na ciwo kafin yamma ya zubo. Ikon Allah, wai har age ɗin Little ya kai wannan matakin? Ai mami, zamani ya canja yanzu. Yar 10 years sai kiga ta girma, balle Little da take da 11 cikin na 12. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin. Ke ma ai na ga layin ki ɗaya da Baby Ruma, da haka ku shiga kicin a samar mana abu mai sauƙi nan da mafito sallar isha'i. To mami.
Labiba ta amsa tare da jan hannun Ruma Sa'u. Washe gari misalin 8 Hamid ya iso aikan Labiba ta sanya shi a gaba da tsokana. Tun yana kare kansa har ta ƙure shi, ya zuba mata idanu kawai yana cikin murmushi. Bayan sun kammala karyawa ne ya koma balcony. Labiba ta zo suka buɗe babin hira wanda yawancinsa tarin ƙorafin tunda Ruma Sa'u ta zo ya daina bata kulawa. Mai Labiba, na kusa kawo ƙarshen wannan maganar dan zan yi magana da Daddy su ce Abuja a yi ta ta ƙare. Ina ga idan kin ga na mallake ki za ki tsagaita da man ƙorafin Baby Ruma. Na san daga nan za ki gane ruhin Hamid na Labiba ce kaɗai, kuma ita ce za ta soma buɗe sirrinsa. Sai kuma zancen ya bata kunya. Ta kulle fuska tana dariya ƙasa-ƙasa. Kunnen ta ya ja, sai na cinye kunnen nan da bakin janyo magana. Ruma Sa'u kam zama ya yi daɗi a gidan Sinitar Roma, domin ita da ta zo a kan yin kwana ɗaya sai ga har sati 2 mami ta ƙi maganar mai data. Hankalin Ruma Sa'u kwance take gudanar da lamuranta, barin ma da kullum sai ta gaisa da momi ta wayar mami, wani zaban har bidiyo call suna yi. Zumunta mai ƙarfi ya kulli tsakanin momi da mami, sai dai har yanzu mami bata samu abin da ke son sani game da Ruma Sa'u ba. Dan momi ta ƙi buɗe mata hanyar da za ta fahimci daga ina Ruma Sa'u ta zo hannunsu. Gashi tana jin shakkar tambayar momi labarin Ruma Sa'u. Ita ma a gefen mama so take ta tambayi mami. A gefen momin so take ta tambayi mami ko tana da alaka da Ruma Sa'u, saboda kamanninta da mahaifiyar Ruma Sa'u ya ɓaci. Amma ta kasa, kuma babban dalilin da ya kuma danne tambayar burinta sai ta san abin da ke diyarin nan, domin hasashenta na ba ta tabbacin ba za a rasa samun bayanai gamsassu a cikinsa ba. Shi ga Muhammad ya zama ɗan gida, domin kullum sai ya zo da yamma, a nan kuma yake yin dina, amma ya kasa tafiya da Ruma Sa'u, wanda ya lura zaman gida ya yi mata daɗi ainihin. Ta soma zuwa makarantar boko, sai dai karatun na bata wuya fiye da yadda ta yi zato. Ta jajirce sosai, wannan yasa ba ta da lokacin tunanin da ke sanya mata ciwon kai, don koma farkan da take yanzu mafarkin karatu cikin turawa ya maye gurbinsa. Dama an ce duk abin da ka sa a rai shi ke yawan bibiyar baccinka. Tafiya sannu bisa hankali, Ruma Sa'u ke ci gaba da rayuwa mai cike da nagarta. Result ɗinta na first term ya bata kunya, wanda sai da ce kuka saboda ganin na Little ya fi nata komi. Hatta da na Jawad ya kere nata, wanda shi first position ya ɗauka, Little kuma na first ta ɗauka, yayin da ita kuma Ruma Sa'u mutum uku kawai ta wuce a cikin su 24. Yinin ranar a ɗaki ta yi sa cike da rashin walwala. Zuwan Hamid ne ya sa ta saki rai saboda yadda ya yi ta bata ƙwarin gwiwa, tare da nuna mata idan ta jajirce wata rana ita ce za ta yi na ɗaya. To uncle, zan dage sosai, amma wallahi turawan nan mayu ne. Baka ga yadda suke karatu ba, kamar ana rubuta masu a cikin brain. Ni tsoro ke kama ni, in na ga haka sai na ji ba zan iya ja da su ba. Zaki iya Little, tunda Little ta iya. Haka mami ta ce min, kuma ita ma ta ce tunda mun samu hutu idan mun taso Islamiya ƙarfe 1 muna yin sallah za mu wuce lesson, sai 4 za mu dawo mu tafi islamiyyar yamma. Da mun yi sallar isha'i kuma Uncle Usman da Aunty Labi za su riƙa yi mana lesson zuwa 10, daga nan sai mu kwanta barci. Sannan ta ce a sati ɗaya za mu riƙa fita wurin wasa. Kai lalle mami na son yaranta da karatu mai yawa. Eh mana, kuma ta ce duk saboda in iya karatu ne next time in ɗauki first position. Allah yarda na gama Ruma ta ɗauki na ɗaya, da ni kuma zan mata kyauta ne na ban mamaki. Sannan a hutun zan kai ta umara, har in yi mata registration a makarantar haddar Qur'ani da ke birnin Madina, wanda duk hutu a can za ta riƙa yin sa. Zan dage uncle, insha Allah ko ban yi na ɗaya ba sai na zuba turawa da yawa. Masha Allah, haka nake burin gani da jibebin daɗi. Marmashi ta daidai lokacin da Labiba ta iso, sai kawai Ruma Sa'un ta bar wurin Hamid ya raka ta da ido saboda hango fushi a idanunta. Wallahi ina tsoron lamarin yarinyar nan fa, ya ambata hakan cikin ransa. Honi kai kaɗai ka san hanyar Honi kai kaɗai ka san hanyar rarrashin Baby Roma. Da mu kan mun yi har mun gaji, amma ta ƙi sake rai, sai da ka zo a cikin mintoci ka sanya ta dariya. Kin manta ita renona ne? Haka ne kuma fa. Shi yasa da mami ta ce za ta riƙe ta na ce a'a, ta baka kanwarka kada kai mana fatalwa. Kunnen ta ya ja ta kwalla ƙara ya kwashe da dariya. Tana liliya wurin ne ta ce Allah honi, ina hango ƙaunar Baby Ruma a idanunka, amma kullum na farta sai ka masanta. Waye ka ƙi aminta da kana santa?
Saboda kanwa na jini na ɗauke ta, ko in ce a ɗiya wacce babu aure a tsakaninmu. Don haka wannan ita ce rana ta ƙarshe da zaki kuma tarata da maganar. Idan kuma kika ƙara ko me ya biyo baya, ke kika siyo. Da fatar kin fahimta. Eh, Allah wuce zuciyarka. Ni ba fushi ne ba, madam, neman magana. Ya yi maganar cikin wasa. Murmushi ta yi, suka ci gaba da fira cike da ƙauna. Ruma Sa'u kam ta dage domin a term na gaba ta ba wa mara ɗakunya, don sai da ta ɗauki third position. Little na saka, yayin da Jawad ya kuma ɗauko position nasa kamar koyaushe first. Sati ɗaya tsakani suka samu hutun Islamiyya, nan kam na saka ta ɗauka duka section ɗin Islamiyyar da Tafis. Saboda jin daɗi sai da Hamid ya haɗa mata walima inda aka gayyato ɗiyoyin musulmi, ƙawayensu na Islamiyya da kuma tsirarin Turawa wanda ake mutunci. An ci an sha, an kuma saurari bayanai a bakin Ruma Sa'u da Little, inda suke ba mu yara 'yan uwansu shawara akan su dage da karatu don zamowa manyan gobe, ababen alfaharin mahaifansu da dubban al'umma. Bayan an watse, Hamid yake ba da ya keɓe da ita inda tana kallo ya kammala biyan komi na makarantar hadda Alkur'ani da ya sama mata a birnin Madina. Ranar bakin Ruma Sa'u ya kasa rufuwa saboda murna. Har da sallar godiya ga Allah ta cikin dare ta jima tana yi wa Hamid addu'a don yanzu shine haskenta. Mami dai da wayo ta ƙwace ma Hamid Ruma Sa'u don yanzu komi nata ya kawo mata. An ware masu ɗaki babba ita da Little Ruma. Zamanta kusa da mami ya ƙara sawa mami ƙaunarta sosai, wanda wani zuban har mamakin kanta take yi. Saboda yadda take jin santa a ranta tamkar kwatankwacin ƙaunar take yi wa Little, lamarin na sanya ta tunani ainin. Kwanci tashi babu wuya ga mai yawan rai, domin gashi yanzu Ruma Sa'u tana cikin shekaru na uku ne a birnin UK. Zuwa lokacin ta samu nasarori masu yawa, cikinsu ta yi sauka Alƙur'ani a nan Islamiyyar su, kuma ta yi a makarantar da take zuwa lokacin hutu na Madina. Yanzu haka tana cikin karatun haddace a dukkan makarantar. Ta samu nasarar shiga aji huɗu na sakandare. Da an yi mata promotion sadda take JSS2 zuwa SS1 dan ta cancanta, domin burinta na zubda Turawa ya tabbata. Su kansu suna jinjina mata dan an ce abin da ka sa ma ranka sannan ka roki Allah kairan, tabbas nasara zai kewaye ka. Wannan Ruma Sa'un ta riƙe shi ya sanya take kan ganin ni'imomin Ubangiji a cikin rayuwarta, wanda ya canja daga kunci zuwa walwala. Yanzu ta shiga cikin 17 years, ta cika ta zamo 'yan mata mai aji, dan surutun nan sam yanzu babu shi, sai dan abin da ba a rasa ba. Shi ma ga su momi ga su momi kyau kam wannan fadarsa bata baki ne. Idan tana cikin Turawa komawa take kalar su, in kuma ta koma Madina cikin Larabawa, nan ma sai sajewa take yi da su ɗan. Kamar ninsu da juna ita da Little Ruma ya kuma bayyana zahiran su kuma tamkar twins, da yanzu komai nasu iri ɗaya suke sanyawa. Ruma Sa'u ta yi nasarar korar ɗabi'un Turawa da Little ta riƙe na sanya ƙananan kaya, yanzu ta koma shiga irin na Ruma Sa'u, gawun ko dogayen riguna. Tabbas kallo ɗaya za ka yi masu ka ba su suna da Larabawa, barin ma in ka ji sun juya harshe zuwa Larabcin. A yanzu haka gidan mami ya koma yaren Larabci kowa ke yi, hatta da Hamid ya bi layi kan dole, saboda ƙarfi da yaji Ruma Sa'u da Little sun daina magana da Hausa ko Turanci, sai Larabci zalla. Mami ta fi kowa murna da son jin lamarin nan. Wannan hutun da in aka koma Ruma Sa'u za ta shiga SS2, Little Ruma kuma Little Ruma ita ma haka. Shi ne za a yi bikin Hamid da Labiba, wanda duka gidan za su taho Najeriya, yayin da Ruma Sa'u za ta wuce makarantar hadda. Bata san da zancen tafiyar nasa ba, dan Hamid ya ce kada a faɗa mata saboda a tam ɗin tana da jarabawa, kada ta ce ba ta zuwa. Ta wuce da kwana 2 suka rankayo sai gida Najeriya. Sun sauka a Abuja, Hamid ya bi wani jirgin zuwa Kaduna. Sai da ya wuce mami ta lura dan bai sanar masu da ana isa zai wuce ba. Mami ta ga karamci wurin dangin miji duk da bata taba zuwa ganin sun ba tsawon shekarun da ta tare da dan uwansu, amma babbar girman da suka yi mata ya bata mamaki ainin. Amfanin kyauta kenan, ko bata zo ziyara da kafa ba to hannunka ya zo. Wannan hali shine ya kai mami ga samun karamci. Kyauta tana daga martaba a ko'ina, haka rowa na rage martaba, kuma ita ɗin rowa babban lalura ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu nemi tsari da ita. Allah ka raba mu da ruwa. Amin. To masu saurare, a nan za mu dakata.